Mazauna unguwar bayan tsohon gidan yari da ke kusa da gidan Malam Mai Nasara da ke birnin Kebbi sun yi kira ga gwamnati da sauran hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakan da za su kawo ƙarshen matsalar zaizayar ƙasa da ke ci gaba da barazana ga rayuwarsu da dukiyoyinsu. A cewar mazauna yankin, sun shafe shekaru suna rayuwa cikin fargaba sakamakon yadda zaizayar ƙasa ke ci gaba da lalata hanyoyin shiga da fita tare da yi wa gidaje barazana. Sun bayyana cewa matsalar ta kai wani mataki da ke jefa iyalai cikin damuwa, musamman a lokacin damina. Wani mazauni yankin ya bayyana cewar mazauna unguwar na rayuwa cikin tsananin tsoro domin ba su san lokacin da wani ɓangare na ƙasa zai sake rubtawa ba. Ya roƙi hukumomin gwamnati da su kai ɗauki cikin gaggawa kafin lamarin ya jawo asarar rayuka da dukiyoyi.
Ramuka sun ma yi dama ke don can dori ba haka suke ba. Yau da gobe na mutane suna sayan wurare suna gyaggyara su, har ya zan wasu ba ka ma gane cewa ramuna. Don sauran gidajen ga duk ramuna da mun ka saye su, alhali da rashin da aga mutum na zuwa can wata shiyar ƙwarai ya sayi hili. To muna nan wurin ga Allah ya taimaka mana mun samu, don wannan abin ne ma bai ma samu irin su ba. Domin mun samu kuma Allah ya ba mu, to muna nan muna gyara, kuma muna roƙon gwamnati ta taimaka mana, tana iya ƙoƙarinta, kuma Allah ya saka mata da alheri, kuma suna yi gwargwado. Don ko kwanaki mun roƙi honho kuma an to an yi mana bohol ba ɗaya ba, ba biyu ba, guda uku. In ka duba gehen ga guda, sama ga guda, gehen can kuma akwai guda, kuma duk kusa ga juna. Girma gwamna ya taimaka kuma an yi mana, kuma an to an yi awo, an ce in Allah ya yarda za a yi mana gotoci. To muna roƙo a taimaka mana. Yanzu hakan ga hanyar ga tamu in an yi ruwan sama gaskiya tana kwaikwayowa ƙwarai. Muna son a taimaka mana da ko gota ta. Abin da duk Allah ya sa an ka dace, Allah ya taimaka mana.
Ya yaba wa gwamnati bisa wasu ayyukan ci gaba da ta aiwatar a yankin, musamman gyaran rijiyar burtsatse borehole da samar da ƙarin wuraren shan ruwa, wanda ya ce ya taimaka wajen rage matsalar ruwa ga al'umma. Sai dai ya jaddada cewa har yanzu akwai buƙatar gwamnati ta ba da fifiko wajen magance matsalar zaizayar ƙasa da kuma gina ingantattun magudanan ruwa domin kare gidaje da hanyoyi da rayuwar al'ummar yankin.
Gaskiya babban ƙalubalen da muka fuskanta shine irin zaizaya hamada wanga da ruwa ka tuwa. Duk randa an kai ruwa muna samun ƙalubale wurin shigowa mu gangaro da ababen hawan mu, ko kuma wasu ma suna tahiya suna iya darjewa. Shi a babban matsalolin mu. Ita hukuma wadda adda alhakin gehen muhalli ta taho ta duba ta gani abin da ka yiwuwa su taimaka mana, in kuma bai yiwuwa muna roƙo da su haɗa da gwamnati a taho a taimaka a yi mana gwargwado. Duk randa an kai ruwa muna son masu taho su gani da idonsu, gani ya kori ji. Ba abin da aka faɗi ba, don ana iya abin da an ka faɗa ma daban, abin da ka gani daban. Amma me akasin haka, in ka taho ka gani da idonka ga yadda wuraren ga suke, sai ka ba wani sai ya baka tausayi, wani yadda zai shiga gida ne ma sai ya baka tausayi. Amma me muna son a taimaka mana gwargwado matsalolin hanyoyinmu da kuma gidajen wasu, ana samun barazana lokacin damuna.
Masana harkokin muhalli sun bayyana cewa rashin ingantattun magudanan ruwa na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa zaizayar ƙasa da lalacewar muhalli a unguwanni, musamman a lokacin damina. Sun shawarci gwamnati da ta zuba jari wajen gina hanyoyin fitar da ruwa domin rage irin waɗannan matsaloli da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.